أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بياكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barka mu saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Juma'a 21 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1442, wadda kuma shine ya zure da 6 ga watan 11 miladiya ta 2020. Karatun mu littafin Minhajul Muslim na Sheikh Jabir Al-Jazairi, mun fara tattaunawa satin da ya wuce akan wasu rukunai da suke tabbatar da saki a musulunci, wanda muka ce kafin saki ya tabbata sai an samu wasu abubuwa guda uku. Abu na farko shine a samu shi mijin da zai sakin matar. Ita matar a tabbatar matarsa ce, ya aure ta aure na musulunci, auren da babu wani shubuha cikinsa. Sannan abu na biyu shine a sami ita matar da za a saka ta zama matarsa ce, ba wadda ba matarsa ba, kuma sannan ya mallake ta, ba ta daga cikin wadda musulunci ya haramtar da auren aure tsakaninsu. Sannan abu na uku shine a samu sigar saki, kalmar saki, ko da ta zamanto a fili ko da zamanto kinaya shagube. To satin da ya wuce mun tuna akan abin da ya shafi shi mijin da zai yi sakin da abubuwan da suke kansa, wanda ne yasa muka kawo wasu manganu game da sakin wanda ya kuskure. Yana so ya ce matarsa je ki anti ɗahir, kin yi tsarki, sai ya ce anti ɗalik. Garin ya ce ɗahir sai ya ce ɗalik. Yana so ya ce kin yi tsarki sai ya ce kin saku. To muka ce wannan da yawa daga cikin malamai suka ce bar saku ba. To sannan muka yi magana akan sakin wanda aka tirsasa shi, aka ce idan baka sake ta ba zan kashe ka. Wani tsohon saurayin ta ya ce in baka sai zan harbe ka, zan kashe ka. Ta ce a ba sai an yi maganan kisa ba, na sake ta. Ita ma ba ta saku ba. Sannan sai muka yi magana akan sakin mutumin da yake tsananin fushi. Muka ce a cikin wanda yake tsananin fushin ya saki mace, in dai fushin da har bai san halin da yake ciki ba, ba ta saku ba. Amma ya yi fushi, fushin da ya san me yake faɗa, in ya ga wani ya san waye ya faɗa, ya san ya faɗa, to wannan dai wai dan fushinsa ne ta saku. To sannan sai muka ce wanda yake tsakanin fusata da rashin fusata, yana wannan mataki na tsakiya, shi ma matar shi ta saku. To sannan sai magana akan sakin wasa. Miji ne suna wasa da matar ta ce ni da Allah mai gida idan miji na so ya saki mata ma me zai ce? Sai ce ce mata zai yi na sake ki, to ta saku. Shi saki ba a ce wance ke ce mata sunanki Zainab ba, kaman ce Zainab na sake ki amma a wasa ne fa, to ta saku, dan ba a wasa da saki. Annabi abubuwa guda uku ba a wasa da su, da saki, da ba da aure, da ‘yanta bai bawa, a wata riwaya da saki, da ba da aure dawo da mata. Annabi ce duk ba a wasa da su, kawai in ka faɗa ya tabbata kawai. Wannan shine inda muka tsaya. Yau za mu tashi nan ba ta biyu, at-talaqul bid'i. Ha az-zawjatu ko? Az-zawjatu allati tarbutuha biz-zawji. Mu yi magana akan abin da ya shafi shi miji. To yau kuma za mu yi magana akan ita matar da take kulle da mijin nata kulli na aure. Ita ce kake da daman ka sake ta. Malaka cewa macen da take kulle da aurenka, al-mutlaqu rabitati zawaji haqiqatan, wadda daurin aure na haƙiƙa ne ya zaunar da kai da ita, bi an takuna fi ismatihi. Kafin ka saki mata dole sai ta zama tana ƙarƙashin kulawarka da zaman aurenka da kiyayewarka. Lam yakhruj anhu bi fiskin, matar bata fita a ƙarƙashinka da lalacewar aure ba. Akwai abin da yake lalata aure. Misali, idan kana auren mace baka san kanwarka bace, baka san yarka bace, baka san yarka bace, sai ka ga maka cewa yarka ce. Yanzu ba maganan cewa wance nasu keke, a'a wannan Bayanin da ka samu na cewa ai kanwarka ce, ai yarka ce, ai babarka ce, ai yarka ce ta shege, ai daga jin wani labarin aure kai da ta ya lalace. Mun gane? To daga auren ku ya lalace, babu kuma ƙofar ka ce mata wance tunda auren mu ya lalace, wallahi ashe ki kanwata ce ban sani ba, yaran na ƴaƴan mu ne, da haka je kina sake ki, yanzu ba maganar saki. Daga jin cewa kanwar shawarin ya lalace, ba maganar sai ka ce sai na sake da mun fahimci wannan Hausar. Sannan au talaqin, ko kuma ya zama ka saki matar dama tana cikin saki, ta saku, ba aure tsakaninku, saki uku, to baka da daman ka ce bari sake sakin ki na huɗu ko na biyar ko na shida, wannan ba daidai ba ne. Yasa malamai suka ce idan kai saki da ya keta haddin shari'a, ka ce mace na sake ki saki tara, uku naki, uku na uwarki, uku na ubanki. Yanzu kaga ka ba ta nata, ka sake ta ba, ka saki babanta, ka saki mamata. Yanzu wannan musulunci ta gaba alƙali, alƙali sai ce to mun ɗauki guda uku, su kuma shidan alƙali ce kuma su bulala 60 sai da wasa da shari'a, kowanne ɗaya bulala 10. Allah ya ce ai saki tara ne, wanzu wasa da shari'a ne ba. Alƙali ce kuma bulala 60, kowanne ɗaya 10, gaban ma wani ya sake. A shari'a ba abun wasa bace. Me haɗa ka da mamatta? Mamatta matarka ce? Me haɗa ana auren namiji ne, me haɗa ka da babanta? Zaka ce babanta ma ka sake shi saki uku, akan dai ba saki 12. Ya ce uku naki, ta ce to mai gida, uku na mamarki, to uku na babanki, ta ce to uku na duk wanda zai ban haƙuri, shi ma na sake shi saki uku. Ka'idar musulunci shine ba a yarda yin wannan gangancin, shari'a ba ta yarda da wasa da ganganci, abinda Allah ya hukunta shine hukunci. To idan ka riga ka saki mace da tsakaninka ta babu aure, to ba yadda ka ce bari ka kara mata wani saki ba kai saba, saboda babu auren da ballanta naka saki. Aw hukumin, ko kuma alƙali ya hukunta saki tsakaninku. An gane? Idan yanzu kai ka zama macuci tsakaninka da matar ka, kai macuci ne, alƙali sai ya ga babu abin da ya dace illa ya kashe auren nan kisa uku. Alƙali sai ya kashe, to baka da dama ka ce to alƙali nawa ka sake ta, ya ce uku, to ni kuma na ƙara miki na huɗu, baka da wannan, saboda dama alƙali ya riga kashe aure tsakanin ko. Mun gane? Yawwa, akwai irin wannan sakin da alƙali ne yake yi. Kalmatar dati fi min talaqin raj'i, malai ce kamar mace da take idda a sakin kome, aw ba'in ko bainuna sugura, ko kuma sakin da ƙararre amma ƙarewa ta kusa. Yanzu matar da kana da dama ka saki matar ka take cikin idda, amma in ka dawo da ita, amma idan baka dawo da ita to baka saka sake sakinta ba. Kana da matar ka sai kai fada, sai ka ce na sake ki saki ɗaya, tana cikin idda. Yanzu kaga tana nan tana sauke nauyin da Allah ya ɗaura mata a kanta naka, sai ta yi jini guda uku ko wata uku, idan mabociyar jini ta yi jini guda uku, idan ba mabociyar jini ba ce ta yi wata uku. To shikenan, idan tana cikin wannan iddar baka ce ka dawo da ita ba, sai ka ce mata na ƙara sakanki saki na biyu. A yanzu lokacin da baka ce ka dawo da ita ba, ai ba matarka bace. Mun gane sannan kuwa? Shine yake cewa al kalmu'taddati min talaqin, kaman mace take cikin iddan saki. A lokacin da ka saki saki ɗaya, akwai sakin ka biyu akan ta, amma ai a lokacin da baka dawo da ita ba, baka saka ce ka sake ta bai. Saboda yanzu misali, in a ce ta gama idda baka dawo da ita ba, ai kun rabu. In ta ga dama, in ka zo kana neman auren ta aure ka, idan ba ta ga dama ba ta auri wani daban. To yanzu amma idan ka ce na dawo da ke, ta raga shin auren ka ba, za ka yi cewa na sake ki. Amma matuƙar baka ce na dawo da ke ba, tana cikin iddar da baka dawo da ita ba, baka da dama ka sake sakin ta, saboda a lokacin ba matarka bace. Babu aure tsakanin ku, za ka sake wani saki. Za ka sai kai arraja qabla talaqin ukhra, sai kai wani komen ka dawo da ita ƙarshen aurenka, sannan sai ka sake sakinta. Mun gane? Aw ba'inin bayyinatu sugura, ko kuma aure ƙararre amma ƙararren nan ƙaramin ƙarewa. Misali, kana da mata sai ta ga ba za ta yi zama da kai ba, ta ce ka sake da ka ce ba zan iya ba. Sai to shikenan zan biya kuɗi ban shi kaina, sai ka ce babu laifi. Aka yi ciniki 500,000, 400,000, 300,000, ta yadda ta biya ka. Da ta biya kuma daga baya sai so ya kwashe ta ƙara dawa tana son ta koma gidanka. Kaga yanzu wannan kuɗin ta ba ka karɓa, aure tsakaninka da ita kaga ai ya yanki, saboda dama abin da ya haɗa ka da sadakinka ne kuma ka karɓa abinka, yanzu ta saku. Shi ne ake cewa ba'in bainut sugura, aure Ƙararre, amma ƙararre ƙarami. Yanzu sai lokacin da sai da dama ta sami ka, ta ce wallahi wani kai haƙuri, wallahi zuciya ce ta kwashe ni da kuma zigin ƙawaye da kaza da kaza. To shikenan, yanzu ya za ta ce ina son koma ɗaki na. Idan ta ɗauki abin da ka bata ta dawo maka da shi, an gane, ka karɓa, to yanzu ka da aurenta kenan. Mun gane sanin kuwa? Dama abin da ya raba auren mene ne? Shi wannan kuɗin ta karɓa ba, shi ka da shi kuma ka karɓa, shi kenan ta da auren ka yi. Mun gane sanin kuwa? Sadakin ta ne ta karɓa, ta karɓi sadakin ta, kai ka karɓi sadakin ka a hannunta, kai ne ka karɓi sadakin ka a hannunta, afwan, kai ne ka karɓi sadakin ka a hannunta, ta biya ka sadakin ka 300,000, 400,000, sai ta dawo ta ce yanzu za ta ci gaba da zama da kai. Dama ta ce ba ta son ka, sai kai kulu'i ba. Sai ka ce to yanzu ya za a yi? Ta ce a shikenan, abin da na mayar na dawo maka shi na sadaki zaka dawo min da shi. Sai ka ɗauka sai ka mayar mata, sai ta karɓa, shikenan yanzu ka ƙara ka mayar sadakin ta ba, aure ya dawo kenan. To ga wannan ba saki ba ne ayi, wal bai nuna ne ba'in ne, saboda yanzu kun ka karɓi, in ka riga ka karɓi sadakin ka a hannunta, ai ba sai ka ce ka saki ta ba kuma, ai karɓan ka shi yake lalata auren ba. Yawa, to shine fala yaqau talaqu ala almar'ati laysa lil mutaqi. Malik cewa saki bai wanzuwa akan matar da shi mai sakin, wala ala imra'atin banat minhu bi talaqin salas, ko kuma matar da aure ya kare tsakanin saki uku, to baka da dama. Ka saki mace saki ɗaya, saki da biyu, duk daban-daban har saki uku, sai akan yaro sai ta ƙara baka haushi, sai ka ce ni saki nawa na muke? Ta ce uku mana, ai ba wani kuma tsakanin da kai, ina maganan kuɗin shayarwar da zan wa ɗanka ne. Sai ce ke na ma ƙara sakanki. To baka da na hurumin, saboda saki tsakaninku ya riga dama ba matarka bace, in dai kamar saki uku aure ya riga ya ƙare tsakaninku. Aw bil fiski, ko kuma saboda lalacewar aure. Shine misalin da baya ɗazu, kaman ka auri wadda muharramiyar ka ce baka sani ba, yarka, kanwarka, babarka, innarka, mamarka, duk baka sani ba, yarka baka sani ba, yarka ta shege, yarka ta duk baka sani ba, ka aure su. Ran da aka gano cewa wannan yarinyar yarka ce, to aure tsakaninka da ta ya lalace. Ko muna ganewa? Ko kuma tana cikin idda ma wani, bata gama masa idda ba, kai kuma sai ka zo ka aure ta baka sani ba. Yanzu daga lokacin da aka gano cewa bata gama idda ba, ko ta sanar da kai cewa bata gama idda ba, to yanzu aurenka da ta ya lalace. Mun gane? Shine ma da yake cewa au bi talaqiha qabla dukhuli biha, ko kuma ka saki mace kamun ka ma tara da ita. An daura muku aure yanzu da safe da mata akan maganar kuɗin entertainment, kace zaka bata 10,000, amma sai an daura saboda kana tsammanin akwai son da za su dan baka gudunmawa. Ƙarfe 9 10 sai ta mawaya, kuɗin entertainment din baka bani ba, gashi za mu fara girki, kace ba ni da shi. Ci ai ba haka muka alƙawari da kai ba, ya zaka zalunce ni, ya zan yi da kawaye na, dama kai mugu ne ban sani ba. Sai ta gaya ma ɗaci, kai ma sai gaya mata ɗaci, sai ka ce a tunda haka ne ma ba sai kin zana da mugu ba, mugu ya sake ki. An gane? To shine ma da yake cewa irin wannan sakin yana wanzuwa tsakanin, saboda an riga an daura aure ai, shi ma yana wanzuwa tsakaninka da mace. Idza lam yusadif fi talaqi mahalluhu fa huwa lagin. Ma ya ce duk sakin da bai dace da inda ya kamata a sa shi ba, to ya zama shirme kawai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la nazara li ibni adam fi ma la yamlik, babu bakance ga dan adam abin da bai mallaka ba, wala itka fi ma la yamlik, hakan nan bayi da daman ya yanta abin da bai mallaka na baiwa ko bawa ba, wala talaqa lahu fi ma la yamlik, hakan nan duk matar da bai aure ta mai mallake ta ba, to bayi da daman saki a kanta. Akwai saɓani wajen malamai game da sakin gairi madkhul biha. Wasu na ga idan baka tara mace ba ko ka sake ta kafa ishe mene, saboda ai ba tabbaci matar ka, saboda ba ta sadakin ta ba ko ba ta sadakin ta ba. Amma wasu na ganin cewa sakin ya tabbata kuma shi yafi ƙarfi, saboda an riga an daura aure, ai an daura aure, an daura ta zama matar ka ai ko. To wannan shine abin da yake kan ita mata da kake daman sakin, babin hukunce hukunce da ke kan matar da zaka saka. To amma bayan wannan akwai lokacin da idan zaka saki mace an fi so ya zama a samu at-ta'yin, an gani ayyu ayin hazauj, miji ya ayyana mace, musamman idan matan da yawa, ko da ya ishara, ko ya ba da sifa, ko ya niyya. Idan misali matan shi guda biyu duka sunansu Aisha, akwai wanda yake yin haka yi, kaga matan shi guda biyu sunansu ɗaya, kuma dace ne kawai.
Ya auro wannan Aisha, ya jina neman wata sunanta, ashe ba sani ba sunanta Ummi, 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 Ummi. Sai da aka zo buga kati, sai ce ni zan buga katin aure, me ma sunanki ma? Saura sati aure, sai sunan Aisha. Ce ikon Allah, mama ta Aisha, mata Aisha, mata ta farko Aisha, ke ma ta biyu Aisha, to kin haifa sa ayata ma kuma suna Aisha. Mun gane sannan kuwa? To da haka idan aka samu haka, to dole sai ka yi ishara. Saboda me yasa? Kada garin neman sakarwar da ba ta da laifi, afwan, garin neman sakin mai laifi sai ka saki wanda ba ta da laifi. Yasa ake so a samu al-ishara. Ce Aisha, kuna cin to matan su biyu sun je suna zauna a kujera, sai ce Aisha na sake ki. Ca ke nake nufi, ke zauna baki baki ba ke a samu al-isharatu. An gane? Ko kuma idan zaka aika takarda ne, cewa ne kai wa Aisha takardar sakin nan. Shi to ai na ga duka matan na guda biyu sun shayi, eh akwai doguwa fa baka ba, wata mai magana tana murguɗa baki ba, ita zaka bawa. Me ba ku dariya? Akwai ta matar da ta kware, akwai wallahi matar da ta kware a tsiwa. Eh fa magana mata tana magana ma tana murguɗa baki. Nan ba na uku, al-lafzu dallu ala talaqi. Malai ce lafazi na uku, lafazi abu nan ba ta uku, lafazi da yake nuni akan saki. Shi lafazin da zai yi nuni akan saki, sarihan kana au kinaya, yana iya yiwuwa lafazin ya zama a fili yake ko kuma ya zama shagube. Fanniyatu wahdaha biduni talaffuz bi talaqi la takfi. Malai ce yin niyya kawai a zuciya na kayi niyyar zaka saki matarka ba tare da ka furta bakinka ba, bai sa mata ta saku. Wala tutalliq biha zawja, kuma bai kashe aurenka da mace. Li qauli sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya ce inna Allah tajawaza li ummati, Allah madauki sarki yayi rangwame, yayi afuwa ga al'ummata, amma haddathat bihi anfusaha, abubuwan da ta riga ta raya a cikin zukatan zuciyarsa. Idan ka raya ba zuciyarka, kai niyyar zaka yi kaza, kai ne zaka, amma sai baka furta ba, to babu ruwan Allah da kai, ba zai kama ka da laifin ba. Nayi niyya zan yi sata, na yi niyya zan sha giya, na yi niyya zan yi kaza, matuƙar ban yi ba, Allah madauki sarki ba zai kama da laifin yi ba, saboda karamcin Allah. Malam ya takallamu aw ya'malu bihi, mazala ya ce matuƙar ba su furta wannan abin da suka yi niyya ba, matuƙar ba su aikata shi aikace ba, to babu komai. Furtawa shine ka ce wance na sake ki, wance auren mu da ke ya kare, wance mun rabu. Aiki kuma shine ka ɗauki takarda ka rubuta, ko kuma ka mata isharar da za su tabbatar da ta saku. Inda ta gane shi kenan. Wani aiki ne ai, eh aiki ne, an gane? To irin wannan duk yana tabbatar da saki. To amma shi sarihi, saki sarihi shine sakin da daga an faɗa zaka fi ma'anarsa. Kenan baya ɗaukan wata ma'ana daban badda ma'anar saki. Kamar ka ce ke je ki na sake ki, ko kuma ke sakakkiya ce, ko kuma ke da suka kira sunan wata mata da ba ta da aure, ke da wance zama matsayin ku ɗaya. In kin samu miji nan da wata uku ki gama, in kin gama idda ki aure. In kin samu miji nan da wata uku, ina fata za ki gama idda zuwa lokacin ki aure. Me kake nufi? Ka sake ta ne yayi. Mun gane? Duk wani lafazin da bai ɗaukan wani shagube, to shi ake cewa saki sarihi. Sannan malai yake cewa idan har miji ya faɗi irin wannan lafazin ga mace, yayi niyya bai yi niyya ba, da wasa yake da gaske yake, ta saku kawai. Eh, ba ruwan musulunci da wani wai a da wasa kake, a ina ne da wasa din? Ka je ka zauna ba matar tukunna, ta dan yi dan kwanaki a gidansu, a zuwa shawo kanta da kyar ta yadda. Kaga ba za ta saki wasan ba ko? Ba wasa da saki fa ko kaɗan, ba abun wasa ba ne a shi din. Aure ba abun wasa ba ne, saboda wani kulli ne da Ubangiji ne da sunan Allah aka kulla shi, shi yasa ba a son wasa da saki. To sannan akwai kinaya. Shi kuma kinaya shine lafazin da yana iya ɗaukan wata ma'ana daban bayan saki.
Zai yiwu ya ɗauki ma'anar saki, zai yiwu ya ɗauki ma'anar wani abin da ba saki bai. Kashe wajen wanci, je ki kawai. Ban gane mai gida in je ba ce, a ba matsala, haɗa kayan ki je ki kawai. Wance, haɗa kayan ki je gida. Wance, zaman mu ina ga alama kamar fa ba zai yi ba, kamar fa ba zai yi ba. Kun gane sannan? Yawa, zai yi ya yi din kuma ba, kuma zai yi ya zama ba zai yi din ba. Yawa, to shine yanzu wannan wani lafazi ne da mushtarik, yana ɗaukan wata ma'ana daban kuma yana ɗaukan ma'ana ta saki. Da haka irin nan, ko kuma ka ce ta wance tafi gida da Allah, ki je wajen iyayenki. Ce to me faru, me zan je iya gida? Ce a ki je gida ne. A to ai ban gane ba, in dai har akwai abin da kai nufi gaban takarda mana. Ce to takarda shi da ke nema ban bayar rufe ba, sai ka kurta. Kaga yanzu ka tabbatar da abin da kai na je gida ba. Ce a je gida, ina zuwa, ni ma ina zuwa, zan zo a dan zazzauna tattauna haka. To in dai kai faɗi wani abin da yana ɗaukar ma'anar saki, ya ɗaukar wani ma'ana daban, to sai ka tabbatar da cewa ba saki kai. Amma a malikiyance ba a yadda idan ka ce ba saki ba ne, dan galibi in a ɓaci rai aka faɗe shi ya fi ɗaukar ma'anar saki. Idan ba a ɓacin rai ba ne, to shine sai a zuwa ce a to ana ga ba saki. Amma in dai a ɓacin rai ne, in ka ce ba saki ba ne, to sai a ce ka rantse. Kuma na ganewa? Idan kuma ka ce saki ne, to dama abin da ake tsammani kenan. In ka ce ba saki ba ne a malikiya, kamar yadda yake cikin littafin Badr Zawjayn Tuhfatul Haramain ne Imam Al-Haramain, sai ka rantse su tara. Wallahi tallahi billahi ba saki nake nufi uku, wallahi billahi tallahi ba saki nake nufi ba, sai ka yi guda tara. Saboda gudun kada ka je ka zauna, musamman idan zama saki na ƙarshe, kada ka je ka zauna kana sanar da irin mutane. Ko muna ganewa? Dan haka irin wannan lafazin idan ya fito daga bakin namiji kuma ya zama saki yake nufi, ko kayi niyya ko baka yi niyya ba, shi ma in kayi niyya, wance ina ga zaman mun nan fa kaman ya ƙare, ban gane ba, a ina nufin zaman mu a wannan gidan ya ƙare, za mu tashi mu koma wani gida, shi nake nufi, shikenan. Idan a lokacin da kai kinaya, kai shagube, a zuciyarka saki kai niyya, ta saku. Idan kai shagube kai niyya amma ba saki kake nufi ba, to ba ta saku ba. Yanzu a nan niyyar ka ce ta bambance, mun gane? Na faɗa ma malikiya suna ganin in ka ce ba saki ba ne sai karanci. An gane? Akwai Ibnatul Jun, wasu Ibnatul Jun, Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin matan da manzo Allah ya aura 15, manzo Allah bai tara da su ba. Yana tana daga ciki. Da ta shiga, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka shirya mata wani plan a waje, da yake ba ta jin larabci. Suka je, idan kika shiga gidan Annabi, idan Annabi shigo ɗakin ki, ki ce ya manzo, ina neman tsarin Allah daga gare ka. A'udhu billahi minka. Ina neman tsarin Allah daga gare ka. Allah sarki. Annabi yana zuwa ya ɗauki hannu ya taba ta, sai ya ce a'udhu billahi minka. Ina neman tsarin Allah daga gare ka. Annabi sai ya ce to lalle kin nemi tsari da wadda ake neman tsari da shi. Da haka alhiqi bi ahliki, Annabi tafi wajen iyayenki. Kaga yanzu a nan Annabi da ya ce kin nemi tsari da wanda ake neman tsari da shi shine Allah, tafi wajen iyayenki. To yanzu wannan ya tabbatar da manzo Allah kenan saki yake nufi. An gane? Amma yanzu tafi wajen iyayenki tace ban gane wace, a mu je za mu zo mu tattauna da iyayen naki. A je ki a miki fada, a je ki a koya miki tarbiyya, je ki a koya miki girki, ki je iyayenki su koya miki magana. Duk wannan abu ne daban. Tunda ke ba ke magana ba, ki je su koya miki magana. Duk yana iya faruwa. A je ki gida wajen iyayenki, ban gane wace, a je ki na sake ki ne gaskiya, zaman nan ya kare. Shikenan. Mun gane? Malaki cewa akwai atlaqul bid'i, akwai saki na bid'a. Aqsamu talaq, aqsamu talaq ko? Aqsamu talaq. A li talaqi aqsamun, malai ce dangi rabe-raben saki. Saki yana da rabe-rabe daban-daban. Hiya at-talaqus sunni. Akwai saki na sunna. Akwai sakin da zaka yi shi, wannan sakin ya dace da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma ya dace da karantarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Malaka cewa wa hiya an yutallika almar'atu fi duhurin, shine ka saki mace a sakin da lam yujami'aha fi duhurin lam yamassuha fihi, a sakin da baka tara da ita ba. Mace kana so ka sake ta, sai ka bari ta yi wanka, ta yi jinin al'ada, ta yi jinin al'ada ta gama, Yi tsarki, bayan ta yi tsarki baka tara ita ba sai ka sake ta, wannan saki shi ake so. Saboda ba za ka sake ta da ciki ba, ba za ka sake ta al'ada abin nan idda ya rikice mata ba. Daga ka sake ta ta gama wanka baka tara ita ba, kaga ba tsammanin ciki. Saboda an tabbatar da yanzu kwan baya ya riga ya lalace, wani kwan da zai zo kuma maniyin ka bai zo sun hada balantana ya zama da, ana tsammanin ba ta da ciki. Da haka idan ka sake ta, sakin zai sa ta samu daman yin idda, lissafin idda mai kyau. Fa iza arada al-muslimu an yutalliqa imra'atahu, malaci idan musulmi na so ya saki matarsa li dararin, saboda wani cutarwa da take masa, lahiqa bi ahadihima, wanda ɗayan su ne yake fuskantar cutarwa, ko mijin ne yake cutuwa, ko ya ga yana cutan matar sai ga gwanda ya haƙure ya sauwaƙe mata. To yanzu a nan wa kana la yadfa illa bi talaq, kuma cutarwan ba za ya tunkuɗe ta ba, dole sai an yi saki. Akwai lokacin da mata ce take cutan mijin, akwai lokacin da miji ne yake cutan matar, kuma ya tabbatar da yana cutanta amma ba zai iya dina cutanta ba. Akwai irin wannan, gashi shi ya san yana cutanta ko ba zai iya dina ba. To yanzu a nan kaga ba laifi ta masa ba, shi ita ce ma mai haƙuri, ita yake cuta, amma kuma shi ba zai iya haƙuri ya daina cutanta din ba. To za nan sai ya sake ta, ba laifi ta mara fa. Akwai lokacin da kuma mace ta tana cutar da shi, an gane, ba za ta dafa mishi abinci ba, ba za ta kula da yaransa ba. Akwai matar da fa mijinta yake ce ma idan ta dafa tuwo sai ta ce masa yana kicin je ka ɗauka. Akan wannan wallahi ya ce min wallahi sai ya sake ta. Kaga ba mutunci ai ko? Ba mutunci ai. Abinci yana kicin ka je ka ɗauka. Wallahi ya ce kullum haka suke. In da ya zo kawai har ma ya gane baya tsaya ta bata mishi rai. Daga ya zo kawai sai ya shiga kicin sai ya ɗauki tuwonsa sai ya zo ya ci. Ya ɗebo ruwansa a randa a moɗa ya aje, ya ci tuwonsa ya wanke hannunsa, shi ne samu waje ya kwanta. Ya ce wallahi malam sai na sake ta. Na ce a tsaya dai a duba ko za a gyara. Ya ce a matsalar ba ta gyaruwa fa. An yi an yin dan ta iya ruwa. Wallahi kuma yanzu rabu yana ga rabuwansu ma ya kusa shekara yanzu.
Ai ka je ƙara ƙaruwa kawai.
Me mata? To ai kaji. Yace kawai ya ƙara mata kishiya. Wanda za ta na kawo mishi tuwo ba?
Yawwa. Ai an mun kwalliya ma za.
Na'am. Mala yake cewa wakala ya dafa illa bi talaq, ya zama cutar wadda ake wa juna ba za a iya tunkuɗe ta ba sai da saki. In ta zara ha ta tahidu wa tadhur, to ba za ka saki matar ba. Idan ka tabbatar ka tara da ita ba za ka sake ta ba, sai ka jira ta har sai ta yi jini, ta yi tsarki, kar ka tara da ita, to sai ka sake ta. Fa idza tahurat lam yamassuha, in ta yi tsarki sai kada ka tara da ita. Sun mai tsalliku hadalkatan wahida, sai ka sake ta saki ɗaya. Musulunci baya son saki barkata innan a ta kwararo saki ba birki, musulunci baya so. Ana zuwa aina dama. Za ka yi ka saki mace saki uku, kana ganin ka gaji da ita, ba ka da buƙatar ta, ba ka da, sai ka saki ta saki uku, Allah sai ya jarrabe ka da santa. Kuma yanzu gashi ta yi an yi saki uku. Kaga idan saki ɗaya kai, daga kaji ka dan fara santa kaɗan kaɗan, ta yi wata biyu, ta ɗan gogu, kai ma ka ɗan huta, ka ɗan huce, ka huta, ka huce. Eh mana. Sai a ji a zauna a ce to kin ga abubuwan da ke mun bana so. A zauna a tattauna tuna to in Allah ya yarda ba zan sake ba. Shike na dawo da ke. Shike ne kuma ɗakin ta. In Allah ya yarda sai ga an samu gyara. Amma idan ka kwarara a lokaci ɗaya ka watsa mata saki ukun duka, to sai Allah ya jarrabe kana son ta, kuma Allah ya jarrabe ka da ta isa mun miji da wuri. In ta samu miji da wurin ma kuma sai aure ta ya dam ya riƙe. Ya ki sakin ta ballanta na ya sake ta ta gama yadda ka sake aura. Yana faruwa ai da yawa. Akwai mutum da suke mata saki uku. Wallahi ta fita ta bar yarinyar ta tun yarinyar tana yar shekara kaman ko 8 ko 9. Baban bai yi aure ba har yanzu, yarinyar har ta gama diploma. Shekara ta kusan 20 da wani abu. Baban bai aure ba. Yarinyar ta matar fa ta aure wani mijin daban fa. Yarinyar da take campaign din mamar ta kashe aurenta a gidan mijinta zo ta ƙara auren babanta. Da lokacin da yarinyar ta gaya min, nace yanzu ke ba kuno mamarkin kuno ta haifa a gidan ku? Tace ni kaɗai ta haifa. Nace a can bari yaran ta bakwai. Nace kina shan ƙwaya ne? Ta bari yara bakwai ta zo don ke kaɗai? Ke budurwa da yanzu ko ya kika samu miji aure za a miki tafi gidan mijinki, ta baro auren ta ta aure ta zo zauna da ta kula da ke ke mai shekara 20 da wani abu. Yanzu kika samu miji ba za mu ki aure ba, tace za mu. Nace kuma shikenan sai mamarki tafi gidan miji kenan. Ga yara ƙanana da hadda mai shekara 2 har akwai na goyi fa, duk ta bari ta watsar ta fito ta kula da ke. Ya shiga yawa banki ne mata tsohuwa da Allah ya aura. Na'am? Yawwa. Eh mana.
To shine malai yake cewa ka an ya kula mathalan innaki taliqun, kamar ka ce ke sakakkiya ce, wanci na sake ki, shikenan ya isa, na sake ki saki ɗaya, ba matsala, sai ka batta. A tsakanin wata uku da za ta yi za ta yi idda, wata ɗaya, wata biyu, wata uku, a wannan tsakanin in Allah maɗaukin sarki ya san cikin aurenku akwai alkhairi, Allah zai sa ku daidaita ku dawo ku zauna. Za ta gane zaman gidanka ya fi zaman gidan iyayenta. Ita ma kai ma za ka gane cewa gidanka da bata nan ba shara, ba mai wanke-wanke, ba mai kula da yara, ba mai kaza, ba mai kaza, ba mai kaza. Idan aka dan samu wannan dan gap din, kowa zai gane amfanin junansa yi. Muhammad Usaimin ya ce wallahi ba sai mace ba, ko fil da kake gani in dai kana tare da shi, lokacin da ka rasa shi amfanin sa ya taso, sai ka ji ciwo a ranka. Mun gane sana? Yanzu nan da fil a jikin rigarka kana ci yawo da shi, ba kuna tare ba? Kawai sai ga fil nan yana jikin lawurjina kullum kullum, ba wani amfani da yake min. Kawai sai ka cire sai ka wurgar, kana wurgar sai kai sartse. Da me ake cire sartse? Sai da fil ba? Yanzu za ka gane amfanin me? Fil da ka jefar da zu. To ba ma sai mace ba, idan ka jefar da mace kwana ɗaya biyu za ka gane amfaninta. Idan kai kake cutanta, Allah zai jarabe ka, za ka gani. Idan ita suke cutanka, Allah zai jarabe ta, za ta gani. Kuma na ganewa kuwa? Shi yasa Allah ya ce ai saki ɗaya a hankali. In aka yi saki ɗaya, ta tafi ta ɗan je gida, kai ma ka zauna, ku ɗan zauna ku gani. Idan can ta ɗan fara ma flashing, ta ɗan fara ma juma'a text, ta gaske fara matan ai. In ka sake ta ran juma'a sai ta faki juma'a, sai ta maka text, eh juma'a mubarak. Sai da rubuta maka kasa, amma fa kar kai tsammanin wani abu ne da yake da mata mana aure ina ma. Shi yasa na dada na nake nema bana so ya yanke, ƙarya take munafuka. Auren take so a koda wata ɗakin miji. Me za ta ce wani wai? To tunda da matar ka ce take ma text, yanzu ba matar, me yasa ta ma text? Allah. Wai ya ce wa ta ce wai tana mai text wai. Ya ce to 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 ta lallabo kenan. Ya ce a'a, amma fa ka ja wanda ce a ƙasa, nace ƙarya take yi. Can ta dan fara flashing, sai ta dan mai star tutut sai ya yanke. Shi ma namiji da ya ce a lokacin a bayan lockdown ɗin ne ko wani miji suna faɗa da masu yadda ka san Badar haka ake a gidansu. Allah, yadda ka san yaƙin Badar aka tashi sai a yi sosai, har ya kai matakin da suna ɗaukan balas ba shi da matar. Wallahi sai ɗau balas, sai ta ɗau balas. Allah, eh Allah, miji da mata fa kuma za su yi abin da zai baka haushi, sai sun kulle ƙofa wai. Goska ya bi ba? Eh? Dan su ɗaya ko shekara biyu ba. Eh ba Allah. Shikenan da ya sake ta sai ce ya huta, ya huta, ita ma tana cewa ni ma na huta, na huta. Sai mama take ce min ita tana so da are ta auren nan a koma. Ce to yanzu wannan ai ba matsalar ki bace, matsalar su ce su. Duk wanda ya ga ya gano amfanin dan uwansa zai dawo. Ta ce to ai kowa ya shiru ne, ita alhamdulillah ya dai kula ita ta yi shiru, shi ma ya yi shiru. Sai ce akwai yar hanya in duk sun matsu, yanzu awar hakan nan wata biyu kowa ya matsu, yar hanya yake nema. Na yi ta ce malam wai ya ce tun da aka yi saki wata biyu ya ga ɗansa ba, ranar wasu ya ce ya zo gan ɗansa, na ce ayya ko me zai yi wallahi. Wata biyu ka ga ɗanka ba, yanzu kuma sai ka zo ganin ɗanka, me ya kawo ka? A wata biyun duk me faru ba ɗanka ba ne? Yace wai zo ƙofar ya ce Allah da kuma shi dan shi yana so ya gan shi, ya zo dan cizon sa, dan waye dan sa, dan madarasa, dan boman sa. Ga yaro ta ga ya mana su in kai sa Allah da zai maida ta. Wallahi shige da safe sai ai koyayen sa. Sai da Allah ya turo shi ne a dan ja mata kunne. Haka Allah yake abin sa. Wallahi sai kana ganin babu wani amfani da mace take maka, sai lokacin da ta yi bulaguro ta yi sati ɗaya biyu za ka gane ashe bayar Allah duk masifar ta ashe tana da rufin asiri. Allah ka ba mu zaman lafiya. Amma idan ka adda wata draman diran, wallahi ka adda wata boss ɗin, kai Allah ya rufa asiri. Allah sai ka rame fa. Wallahi za ka tafi kasuwa ka ta surutai. Idan kai direba ne ka Fasinja suna za ka gani, fasinja ba ka gani, ga fasinja ana sama na Allah ba ka gani. Allah idan ba ta ɓata ma rai ba, wallahi wallahi Allah rufan idan ƙarfi ake ba za ka na iya gani abu a gaban ka ba. Allah na gaya maka, mace za ta ɓata ma rai ka kasa bacci, ta dinga munshari tana yawan bacci. Ba gana sana ba? Za ku yi fara ita ba, ta ɓata ma rai, ta fusatar da kai, kai kwanan zaune. Ita kuma idan ta juya ta fara bacci za ta dinga munshari har da yawon bacci, kafin gari ya waye har ta manta, kai kuma ta sa ka giya tana ka bacci. Mata haka suke, babu ruwansu, wallahi tallahi. Abin da mace za ta ɓata ma rai wai ya hana ta bacci, ko ka ɓata mata ya hana ta bacci, wallahi bai da yawa. Sai ka saki mace yanzu, gobe yar ba yar gari bacci, yau ta yi baccin ta, ta kwanta tun ƙarfe 9 tana bacci har sai asuba ta tashi, wata man ba sa wata makara. Dama ta haɗa kayan sannan ta kwanta, ta yi wankan ta da safa kawai maza ta shafa ta shiga mota ta tafi garin su. Allah shi sa in ka biye ta mace, duk matan duniya za a aura masu sai ka sake su. Wallahi Allah karfa mana asiri. Malai yake cewa zaka ce na sake ki saki ɗaya, wa zalika li qawli ta'ala, fadan saboda fadan Allah da ke cewa ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtum, Allah ce ya kai annabin Allah, idan har zaka saki mace, Allah ya ce fa talliquhunna li iddatihinna, ka sake su daidai da lokacin da za su fara tinkarar iddarsu. Ta gama jini, baka neme ta ba, ka sake ta, automatically ta san yanzu jinin da ke gabanta ɗaya ne. Kuma na ganewa, idan ka sadu da ita bayan ta gama jini, to sai ka jira wani jini ya zo. Hikimar musulunci a nan shine, a lokacin da kake jiran wani jinin ya zo, ta gama ta yi wanka, baka neme ta baka sake ta, a lokacin ana fatan idan ma bata mace zaka huce, dan sai ka yi jiran wata ɗaya a gaba. Idan ta bata mara yau, kuma jiya ta gama jini, kuma ka sadu ta a yau, ta bata mara a yau, to sai ka jira har wani watan yayi, wani jinin ya zo, ta gama ta yi wanka, sannan ka sake ta. Ana fatan Allah da zuwa lokacin zaka huce. Shine hikimar musulunci ai. Sakin ai ba a san sa, ba a san sa. Allah karfa asiri. To shine malai yake cewa, Allah yake cewa zaka sake ta ne domin tunkarar iddata. Sannan akwai talaq, wannan akwai talaq, wannan talaqus sunni ba, wannan shi ake cewa talaqus sunni. Shi yasa malamai suka ce yana da sharuɗa guda biyar. Na farko, zaka sake da saki ɗaya ne. Na biyu, zaka sake ta bayan ta gama jinin al'ada, bayan ta yi wankan jinin al'adan kamun ka sadu da ita. Sannan kuma idan ka sake ta nan, kada ka maimaita wani sakin. Na sake ki, ta ce to mai gida Allah ya tabbatar alkhairi, a murna ma kika yi, to na ƙara miki wani. In ta ce ma an ka ci kaɗan halak, mamarka ta haife ka da jini, kai dan wance ne, wance ba zina ta haife ka ba, ka gama min dukan huta. Ka ce ya haƙuri, ya haƙuri, ɗayan ma ya isa. Ai ciwo ya mata ai. Kai soko in ta ziga ka ka ƙara abin ka zai dama. Ba gana sarwa? Sai ta ziga ka ta ce ma an ka ci kaɗan halak, kaza kaza kaza, ta ce ma an ka ci kaɗan wance, wance ta haife ka da jini, ka cika namiji, ka sake ni saki uku dukan huta. Sai ka ce ta a'a, a da ɗayan dai, sai ya fi mata ciwo. In ka wata guda uku ai ta cuce ka yi. Gwanda ka mata abin da tana ganin sai ta yi wata uku tana cikin tarkonka. Idan fushi ne sa ta faɗi wannan, in ta koma gida da ikon Allah sai ga ta yi nadama. In aka kwana aka kwana aka kwana, ta ce Allah sarki, da fa wani idan sallah asuba ta yi sai ce min wance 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 tashi lokacin sallah asuba yayi. Da safe zai daura mu ruwan wanka, da safe zai kula min da yara. Yanzu gashi na zo gidan mutu ma an zuba yara na ba su koshi ba, an ce nan ba gidan ubanku ba ne. Wallahi haka haka wasu iyayen suke yi. Kuran wasu ake so a yi. In ta zo da yara sai baban ya ce a'a wance kin gani mai ƙaramin ƙarfi ne. Ta ce a'a baba, duk abin da kawai Allah ya sauwaye sa aka ya sauwake kawai a ba mu mu ci, shikenan. A gidan babansu sai sun tura abinci, kun koshi ba mu koshi ba, a ƙara musu, in sun koshi su zubar a ƙasa. Amma nan za a ba su abin da sun kuci sun koshi ba su koshi ba, ba gidan babansu ba ne. Idan ta gana baban ta ce a'a ba ƴaƴana ba ne, ba uban su yana da rai ba, mai da uban su. To sai daga cewa za ta maida su gidan da ba mata ne, ko za ta maida su hannun kishiya ne. Nan sai ta gane cewa ashe wannan da ta ce masa in ya cika dan halak ya ki mata guda uku nan, ashe ita ce bayar halak ba shi ne dan halak. Ko muna ganewa? Wani abin sai ana yi ana tunani fa. Mace ran te ɓaci, shi dan ne yake magana da yawunta, haka manzo Allah ya faɗa a hadisi. Eh, sannan idan har zaka dawo da ita ba sai ta yadda ba. Eh, mun taɓa wani rikici da wani ana kes, ya ce ya sake ta. Yace ya sake ta, ce alhamdulillah, ta yi murna, ta yi murna, ce a wani tsaya, kar ka mana haka, sulhu muka zo, ya zaka yi saki? Sai to shikenan malam, Na dawo da ita. Ta ce ban dawo ba. Wallahi aka magana, ta ce wallahi ban dawo ba. Na ce a'a. Ta ce ai ba a yi addu'a ba, ai ba a yi fatiya ba, ai ban yadda ba. Na ce ai duk ba ki da huruma a musulunci. Kawai abin da ake bi shi da ya ci ya suke ke zama ya ci ya dawo da ke, kuma ya ci da ke, me ya rage kuma? An gane? Ba mace ba ta da hurumi, shi sa ba sai ta yadda ba, ba sai waliyinta ba. To sannan idan har ta gama iddarta, ka sake ta saki ɗaya, ita ba ta nemi ta dawo ba, kai ma baka nemi ta dawo ba, ta gama iddarta ko ta nema kai sai ka ki. To lokacin da ta gama iddarta, kaga tsakaninka da ita ba zai yi ka aure ta ba sai ka sake wani sabon aure ba, sai ba zai yi ka dawo ta sai ka sake sabon aure ba. Idan ma ba za ka dawo da ita ba, ana so sai ka samu wani ɗan kuɗaɗe hakan nan. Ta gama idda yau, sai ta ma text ta ce wane Allah ya kaddara ashe ba za ka maida ni ba, yau dai cikin ku Allah na gama iddata da kai, da haka idan Allah ya bani wani zan aure shi, kai ma ina maka addu'a Allah ya baka wanda za ku daidaita. To musulunci bai ce ka ce mata ai kaɗan ma ce gani ba, ai baki saki samu miji kama na ba, a ba a yadda ba. Sai ka ce mata turo account nan banki, sai ka transfer ɗan kuɗaɗe haka, a ɗan 50,000 ne, ɗan 100,000 ne, ɗan 30,000 ne, ɗan 10,000, 20,000, ka ce ga wannan ki ɗan yi cefa ne, ki ɗan siya wasu abubuwa haka, ɗan powder foundation da ake dinga ɗan shafa saboda wani ya gani ya ɗan yaba, tunda shi bai san cikin ba, ki ɗan gyara wajen. Na'am? A ba ce ga mata ba, amma shi a zuciyarsa ya ce ta siya powder foundation hakan nan ta ɗan gyara wajen. Eh, ta ɗan, kun gane, ta ɗan gyara wajen. Amma cikin can ɗan maciji ne, amma ki gyara wajen don wani ya ɗauka. Wallahi wala Allah idan ta je wani gidan wani sai ga ta yi tsit. Akwai matar da ta casa mijinta, ta casa shi da kyar da ya samu ya warce, da ta jima ba ta yi aure ba, ta ce ka gani ni yanzu in namiji ya aure ni, wallahi in gunduwa gunduwa zai yi da ni ba zan buɗe baki ba, ballanta nan ba shi haƙuri, uffa shiru zan yi, duk abin da zai faru mu zauna mutu tare. Ta ce ashe ban gane namiji dan guri zani ba ne sai da na bar gidan mijina. Eh mana, Allah karfa mana asiri. Sannan idan kuma bayan ta gama idda, in kana so za ka ƙara aurenta, amma nan kuma sai ta yadda, sai ta zaɓe ka. Ko ka tsaya ka ce a sallan mota aka kira ta, ta wata ce maka ya dai? Ce a na zo hira ne. Hira me? A haba, I love you mana, sweetie na, kaza kaza kaza. Kin manta lokacin nake baki to a baki, ina wata rana da na siyo mana wani tsire in na jika ce yayi yaji. Ina so. Ina so, na? Akwai goraye? Oh, na'am, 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 akwai goraye, bari ni gaskiya. To babu laifi sai ka idan ta ce ba matsala ta yadda za ta aure ka, sai ka sake biyan sabon sadaki a ɗaura muku aure sai kuma ku zauna. An gane? Sannan idan ta koma ta zauna bayan ɗaura sabon aure, in ka sake sakin ta ya saki biyu ne. Na farko an ɗaura aure da komai da komai ba, ka sake ta gama idda, da ta gama idda ka sake aurenta, in ka sake sakinta saki biyu ne. Kun gane sannan? Sai ka sake sakin ta gama idda, ka zo ka sake biyan sadaki, aka ɗaura aure, in ka sake sakin ta saki uku ya ƙare, yanzu ba zai ka sake aurenta ba sai ta auren namijin daban. Mun gane? Ko da kowane saki an ɗaura aure a kansa, ba zai yi ka sake aurenta ba in aka kai uku, hatta tankiya zaujan ghairahu. Amma yanzu idan ka bar saki ɗaya ko saki biyu, sai ta gama idda sai bata aure ka ba, ta ce ba ta son ka, sai ta auri wani namiji daban, da ta aure shi sai suka je zaman bai daɗi ba, sai sake ta. Idan sake ta, kaga dama tsakanin ta saki nawa? Dama kamata biyu, saura nawa yanzu? Idan ta dawo, ta dawo igiya uku za ta dawo shi sabo. Me yasa? Saboda wannan wanda ya aure ta ya lalata wacce igiyar ka guda ɗaya da ta rage. Yanzu zaka sake aurenta fresh igiya ne zaka dare ita guda uku, saboda wani aure ya shiga tsakani. Mun fahimci bambancin? In wani aure bai shiga tsakani ba, lissafin da. In wani aure ya shiga tsakani, sabon lissafi. Daidai yake da an ka sake da saki uku, wani ya aure ta, ka sake aurenta. Muna gane bambancin nan? Allah ya dacar da mu. Sannan idan wani ya aure ta, amma sai dai sakin da ya mata, abin da auren da ya mata ba aure na musulunci ba ne. Misali, bata gama iddarka ba, sai wani ya aure ta. To yanzu ba zai yiwu kai ba zai yiwu yanzu a kai lissafin wannan sakin a madadin ya lalata ma aure ba. Ba ta gama idda ba, ta yi jini ɗaya biyu, sai dai ta gama idda, sai ta yi aure. Daga baya sai tsoron Allah ya shigo, sai ce a bata gama idda ba. Yanzu wannan mijin Kaga ai ya auri matar aure ne, yanzu ya sake ta dole. In ya sake ta za ta masa idda ta gama, sannan ta ƙara shi iddar ka kai. Kun gano sannan kuwa? In ta ƙara shi iddar ka yanzu, idan har ta gama idda baka dawo da ita ba, ta gama maka idda ka kai ma, idan ka sake sabon aurenta akan lissafin da ne, ko da aure ya shiga, saboda wannan auren ai musulunci ba ruwan shi da shi, wannan auren musulunci bai da shi ba. Kun gane? Saboda aure ne ba bisa ka'ida ba. Ko mun gane wannan sauka? To shine. Lokaci ko? اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. والسلام.